Ce su ba da yawunsu ba, mun ji za a cire sunansu. In an cire sunansu zai taba zai kankare abin da Jafar Jafar ya wallafa ne? Ba zai kankare shi ba a ci.
Idan har da misali da waɗannan lauyoyi guda biyu za su kai kurin ƙungiyar ku ta lauyoyi haka, ba za a iya ladabtar da ku ba kuku a ja kunne, babu wani abu, su ma za su gamsu da irin wannan kuskuren misali?
Kai, ko da ma misali kaddara ma mun saka sunansu ba bisa kuskure ba. Daga bayan sun ce they are not interested me a ciki, cire suna ne ba kawai kawai shi kenan a tafi. Amma ina mai tabbatar maka wannan wallahi bisa kuskure muka yi shi. Kitimurmura ce kawai.
Menene ke timurmura?
Na san dai kitimurmura ce kawai, amma a kulle kulle mana irin na shi wanda ake tuma ya saba ai. Shi ɗan jarida da yake ta kulle kullen nan, tsoron kawai invitation ne da 'yan sanda suka yi masa. Ya je ya amsa gayyatar 'yan sanda. Duk wayan abubuwan da yake yi duk ba su ne. Kamata ya kawai ya bar duk wannan abubuwan da yake, ya amsa gayyata. Tsoro ne, yana ta dodging, ana ta neman sa yanzu, yana dodging ya ƙi kawo kansa shine kawai.
Amma misali wannan zargin da kuke, Barista Mubarak, da kuma kuskuren da kuka yi, kuma ba za a zargi ku cewa kuskuren da kuka yi ɗin nan ba ya gigita ku gaba ɗaya kun rikici, shi yasa kuke ma ƙoƙarin miƙa laifin ga Jafar Jafar, ku faɗi kalamai irin wannan a kansa?
Wallahi tallahi ma Zaradini, mu ba wani tsoro da muka ji. To me muka yi ma na tsoro? Ni kana yanzu zan iya cewa na janye in na ga dama, babu ni a ciki. Akwai wanda zai zo sani dole ne ma Zaradini? Suna na Mubarak Abubakar, ɗaya daga cikin lauyoyin Abdullahi Ibrahim Rogo, DG Protocol na gwamnan jihar Kano.
To barista, ana zargin kun sanya sunan abokan aikin ku lauyoyi cikin wannan shari'a domin su tallafa muku yin wannan aikin. Kamar menene ya faru ne kuka sanya sunan lauyoyi ba tare da shawartar su ba ko ku tuntuɓa su ba?
Wallahi man Zaradini, da na ga ana ta cece ku ce akan maganar saka sunan nan. Wallahi mamaki ne. Wato dukansu lauyoyin nan guda biyu. Shi wanda kuka hira da shi Ahmed Musa, abokina ne kuma tare muka yi jami'a da shi, ajin mu ɗaya a jami'a. Duk process ɗina da na yi, da nake yi a kotu, nakan sa sunansa kuma in tura masa in ce masa har daɗi ma yake ji. In na tura masa na ce a sai ya ce a shagen ka ashe ka sa sunana. To shi kuma ɗayan shi ma mun yi aiki a ofis ɗaya da shi. Ofis ɗin AA Hikima kenan. Daga baya na bar ofis ɗin AA Hikima. Da na bar ofis ɗin AA Hikima, har zuwa wani lokaci bayan na bar ofis ɗin, ana saka sunana a cikin process da ake filing a kotu ba da sani na ba. Ban taɓa zuwa na zo na yi wannan abin nan. Na zo ina ta maganganu a social media ba. Daga baya da suka daina sakawa. Wannan abin is normal da muka zo filing. Ka san yawanci sometimes saboda kar ka sha wahala kawai za ka ɗanyo wasu akwai abubuwan da copy and paste kake yi. Kuma wallahi ka san Allah, na ciccire sunayen duk waɗanda ba na son sunansa a ciki. Kawai dai ina ga maybe na yi kuskure ne ban yi saving ba. Aka je aka yi printing aka sa saboda a lokacin ka gane abu ne da ake so a yi cikin gaggawa. Ka fahimce ni? To shi ne ina ganin a nan ne aka samu matsala. Kuma ni abin da ya fi bani mamaki shi ne
To amma barista, barista, kafin ka je ga abin da ke baka mamaki.
ya man zare ni kai ka. Dukansu biyun nan wallahi duk sun kira na ce musu wallahi oversight ne. Ba mu yi da niyyar wani wai abin nan kuma ma barkacin gyama man zare kuskure ne wallahi.
Wato kuskure ne.
Kuma sannan man zare din shi Ridwan nan wanda ya fara posting a social media, wallahi zan iya rantse maka sa shi aka yi. Duk sa aka yi ba. Kamar ta da duk wannan abubuwan wato ka gane.
Kafin mu zo ga nan barista, za mu zo ga nan wurin, amma dai abin misali a yanzu ka yi magana ka ce su shi kamar wannan barista Ahmad Musa da muka interview da shi, muka hira da shi, abokinka ne tun kuna jami'a.
Na
Watakila wannan shine dalilin farko da ka gabatar na sanya sunansa.
na na
Yanzu kuma ka ce kuskure aka yi, baka kamanta baka cire sunansa ba. Kamar to wanne ne babban dalilin sanya sunan nan nashi?
Sanya sunansa na gaya ma fa duk ina da can kai ina da process yanzu haka a office ɗinmu da na filing a kotuna da yawa, suna nan da yawa, akwai sunansa a ciki, suna nan da yawa, akwai sunansa a ciki. Kuma in na yi filing ma nakan tura masa in ce masa gashi duba min. Wani lokacin ma kafin na filing zan ce duba min, ya min correction, tunda mu lauyoyi sometimes in kana aiki zaka tura abokin aikin ka ya duba inda gyara ya ma da sunansa a ciki yana gani.
Amma misali kamar a wannan shari'a ta Abdullahi Rogo da kuka gama, tunda akwai sunan shi din, kun yadda kuke yi, misali kun tura mishi dan ya gani haka ya baku shawara yadda ka saba?
A'a, wannan ka san ka fahimce ni. Ai shi wallahi ba mu da niyyar saka sunayensu. Kawai ka gane wajen drafting ne, saboda ka samu wani lokacin ka samu sauƙi, kawai copy and paste na wasu abubuwa kake yi. Kuma da muka zo mun ciccire sunayen, amma ina ganin maybe inda aka samu kuskure, maybe ba ni na rasa ganewa. Wallahi sai bayan mun yi filing sannan na ga sunayen. Kuma sannan da na ga sunayen, sun kira ni a waya fa, dukkan su biyun, ba wanda bai kira ni a waya ba. Na ce musu, wala ku yi haƙuri, oversight ne, irin copy and paste ɗin nan ne aka samu akashi. Mun cire sunan ku wajen saving ne, ina ga kawai aka je aka yi printing haka aka yi filing. Ina tunanin nan ne aka samu matsala, amma wallahi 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 ba mu yi niyyar saka sunansu ba.
To yanzu kamar me za ku ce ne ga jama'a, tunda yanzu ana ganin kamar kun yi wani abu a aikace wanda yake kamar ya saba wa aikin lauya haka, misali wani abu haka da ake kira kamar unprofessional conduct, me za ku ce kan wannan zargin?
Man Zaradini, babu wata doka da muka saba. Da a ce yanzu misali signature ɗin ɗaya daga cikinsu na je na kwatanta na danna akan takardar, shi ne fa zai zama laifi. Amma wannan kuskure ne, is a very honest mistake. Kuskure ne aka yi, kuma mun yi waya da suna gaya musu. Barka zan gama ma Zaradini. Ni na san da ni ba ban fiye son in dinga faɗin wasu maganganu ba saboda matsayina na lawyer. Wato ka gane ne, wannan abubuwan da suka faru propaganda ce ba kawai ba.
Ne kamar wace irin farfaganda kuke zargi?
Ya ka ji mana, in ka je ka kula yanzu a social media ga baki ɗaya, shi wanda muke karansa shi fa yake ta yayyada abubuwan nan. Me ma'anar haka? Me yake nufi da haka?
Eh to amma misali tunda dama yana yada labari akan wannan badakalar, ai kamar watakila wani zai ce ci gaba ne na labarin.
Mene ne za ka zo ka dinga wani yada cewa har ma ka dinga cewa wai an saka sunayen wasu fraudulently? Kaga ba daidai ba ne wannan, kuma ka zo kana ambata sunayen mutane. Baka ji ta bakin mu ba. Kaga irin magana da na gaya ma a wancan lokacin kenan. Yana da saurin yin hukunci. Kai tsaye yake yin hukunci, baya bincike ya gano, kuma sannan baya kiyaye abubuwan da yake furta. Kuma wannan ba daidai ba, ya kamata ni ba na san kuna da kuma ƙa'idoji na yadda kuke gudanar da aikin ku na jarida, ba komai kuke faɗa ba. Ba komai kuke faɗa ba, akwai abubuwan da aka ɗan saya kawai kai tsaye. Bai yiwuwa kana ɗan jarida kawai ka fito kai tsaye kana faɗin wasu abubuwa wanda ka san ba daidai ba ne su. Ka fahimce ni? Ba mu ba wani laifi ba ne. Man Zaradin, idan sun ce sun kai ƙaran mu, akan me za su kai ƙaran mu?
A to amma misali kamar yanzu misali shi Jafar Jafar da ya wallafa labarin nan haka cewa an samu mutane biyu sun fice daga wannan shari'a da ku kuka shigar. Idan da kai zai bi ta shawarar ka, da ya kamata ya labarin misali?
Jafar, ai Jafar Jafar fa ko ai Alaji, idan mutum you are kamar mu akwai wani abu da muke cewa you can be a party in a particular matter and then become a judge at the same time. Idan kana cikin abu, bai kamata kuma a ce kai ne zaka dinga yin hukunci akan abun ba. Ka fahimce ni? Tun da yana cikin abun nan dumu dumu, ka fahimci, kamata ya bari wasu su, ba shi ne zai zo ya dinga yi ba. Propaganda ce fa kawai fa. Alhaji, client ɗinmu ya approaching ɗinmu, ya ce mana ga abin da Jafar Jafar ya masa, ga abin da Jafar, kuma muka gani, muka duba duk abubuwan nan da client ɗinmu ya zayyano mana a dokance, muka ga eh gaskiya an saba doka, muka ɗau mataki na shari'a. To an ɗau mataki na shari'a, case ɗin nan na kotu, ka zo ka kare kanka. Me za ka zo ka dinga yaɗa propaganda? Ba daidai ba ne irin wayannan abubuwan.
To yanzu barista Mubarak, da kai da sauran abokan aikin kai, yanzu misali wane tabbaci za ku bai wa shi wanda kuke karewa Abdullahi Rogo, hadimin gwamnan Kano, da sauran jama'a da suke goyon bayan ku shigar da karan nan cewa wannan kuskuren da kuka yi ba zai kasara Gaba ɗaya ma dai shi ita shari'a ma da kuka shigar da Jafar Jafar ɗin ba ku kasa cin nasara gaba ɗaya, tun daga shi tun farko kun fara kuskure babba haka.
Kana ji na? Wannan fa kuskuren kuskure ne na suna. Sannan kuma tun da ma muke tattauna akan case ɗin nan, ba mu taɓa zama ma da su ba. Muna da team ɗinmu na lauyoyi. Ka fahimce ni? Ba mu taɓa zama da su ba. Na gaya maka fa, ni ne drafting ɗin abin nan. Ina da processes da sunana da sunan Ridwan, shi wanda yake tare da Abba Hikima, da kuma Ahmed Musa. Ina da processes da ba za su kirgu ba. Lauyoyi mun saba haka, idan mun zo wajen franking din process, za ka kwafo sunayen jerin sunaye na lauyoyi kawai ka kwafo ka pasting. To wallahi ni na yi tunanin na cire shi. Ban san ya aka yi ba.
Ma'ana kenan idan na fahimce ka, Barista Mubarak, kun saba haka da su waɗannan lauyoyi da suka nesanta kanku, a dai wannan shari'a ne suka zaɓi su fita daga cikin wannan shari'a dai da ku kuka sanya sunansu.
A'a, ka san menene? Yanzu misali, ko yanzu misali Ahmed Musa ba zai iya shigar da ƙara ya saka sunana, kuma har a gama shari'a ma ban san an yi ta ba. It's normal a wajen lawyer. Wannan abubuwan is normal. Ni ban ga wani abun da za a zo ana cece kuce a kai ba. It's normal.
Yanzu wannan abin ba zai taɓa irin nasarar da za ku cimma ba misali gaba ɗaya wurin ƙoƙarin da kuke wurin kama shi Jafar Jafar ɗin da laifi a kotu?
Kawai dai Nasara sun ce su ba da yawunsu ba, mun ji za a cire sunansu. In an cire sunansa zai taba zai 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 kankare abin da Jafar Jafar ya wallafa ne? Ba zai kankare shi ba, a ba zai kankare shi ba. Ba zai kankare shi ba.
Ma'ana duk da haka za ku ci gaba da shari'ar nan yanzu, wannan kuskuren da kuka yi ba zai sa ku janye ba misali, ku ci gaba misali da shari'ar?
Wannan fa kuskuren bai taɓa substantive matter din ba, bai taɓa ainihin abin da ake ma shari'a kai ba. Wannan abu ne fa da ya shafi kawai franking na sunayen lauyoyi.
Amma wannan kuskuren misali ku a ganin ku ba zai taɓa martaba aikin lauya ba misali gaba ɗaya, a irin a fahimci akwai irin wannan babban kuskure haka misali?
Kuma wannan is normal. Barin baka wani misali, akwai wani shahararren lauya a ƙasar nan wanda yawa Abba Gida, wanda yawa mai girma gwamna case a Court of Appeal zuwa Supreme Court, ana kiransa Wale Olanipekun. Akwai sanda aka yi masa interview a lokacin da EFCC suka gurfanar da Ricky Tarfa, Senior Advocate of Nigeria, a kotu. Aka tambaye shi aka ce, "Chief Wale Olanipekun, me isa aka saka sunanka a cikin jerin lauyoyin da suke kare Ricky Tarfa? Da yawunka nake?" A ya ce shi fa lauya ne shi, kuma lauyoyi ne yan uwansa suka je. Yace shi a matsayinsa na role model a wannan Kano, sannan kuma magana ake ta cewa lauya ake so a kare, ya ce ba sa buƙatar, ba kwata kwata ba sa buƙatar ma sai sun tambaye shi kafin su saka sunansa. Menene a cikin saka sunan? Wallahi zan iya turo ma interview ɗin nan.
Amma misali kenan yanzu a ƙarshe idan kuka je, idan har da misali da waɗannan lauyoyi guda biyu za su kai ku wurin ƙungiyar ku ta lauyoyi haka, ba za a iya ladabtar da ku ba ko a ja kunne, babu wani abu, su ma za su gamsu da irin wannan kuskuren misali?
Cewa Wallahi man zara dini, ni ban ga wani abun cece kuce a wannan sabgar ba. Kwata kwata ban ga abun cece kuce a kai ba. Kawai kai ko da ma misali kaddara ma mun saka sunan su ba bisa kuskure ba. Daga bayan sun ce they are not interested, me a ciki? Cire suna ne ba kawai a kawai shikenan a tafi. Amma ina mai tabbatar maka wannan wallahi bisa kuskure muka yi shi. Wallahi daidai da sakan ɗaya ba mu taɓa yin niyyar saka su ba wallahi.
Kuma ku kuna zargin cewa kamar akwai wani abu da aka ba su domin su fito duniya su ce su ba su nesanta kansu misali.
Irin copy and paste A ni ba zan ce haka ba, amma na san dai kitimurmura ce kawai.
Menene ke murmura?
Na san dai kitimurmura ce kawai, amma a kulle kulle mana irin na shi wanda ake tuma ya saba ai. Shi ɗan jarida da yake ta kulle kullen nan, tsoron kawai invitation ne da 'yan sanda suka yi masa. Ya je ya amsa gayyatar 'yan sanda. Duk wayan abubuwan da yake yi duk ba su ne. Kamata ya kawai ya bar duk wannan abubuwan da yake, ya amsa gayyata. Gayyatar nan da aka yi masa bisa doka aka yi ta, ba karya doka aka yi ba. Shi ne ma yanzu yake ƙoƙarin karya doka. Yana nema ya karya doka, ya ki amsa gayyata, kuma sannan ya zo yana ta shi ya yaɗa abubuwan da ba su kamata ba.
Tsoro ne, yana ta dodging, ana ta neman sa yanzu yana dodging ya
Amma misali wannan zargin da kuke, Barista Mubarak, da kuma kuskuren da kuka yi, kuma ba za a zargi ku cewa kuskuren da kuka yi ɗin nan ba ya gigita ku gaba ɗaya kun rikici, shi yasa kuke ma ƙoƙarin miƙa laifin ga Jafar Jafar, ku faɗi kalamai irin wannan a kansa?
Wallahi tallahi ma Zaradini, mu ba wani tsoro da muka ji. To me muka yi ma na tsoro? Abun nan fa abu ne na ko da misali ma yanzu misali ni kana yanzu zan iya cewa na janye in na ga dama, babu ni a ciki. Akwai wanda zai zo sani dole ne ma Zaradini? Ni da aka fara da ni, ni kana zan iya cewa na janye.
To ai shine yanzu misali su lauyoyin nan da suka ce su sun fita sun santa kansu da wannan ƙara da kuke ta Jafar Jafar, to me zai sa ba za ku bar su haka kawai ku bar magana ba, ku ci gaba da ƙoƙarin lalubo hujjojin da ke gaban ku misali?
Kamar yadda na gaya maka, dama can ba da su muke yin kes ɗin nan ba. Na gaya ma kuskure ne kawai aka samu, kuma za a gyara gaban Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.